Cewar 'yan takarar shugabancin ƙasa daga yankin Arewa mutum biyu ne, da Muhammadu da sahibin Muhammadu. Amma mu an fara nasabta mana Muhammadu. Allah ka ba Muhammadu albarkacin Muhammadu. Allah ka ba Muhammadu albarkacin Muhammadu. Amin. To sai da wannan za mu ja karatu. Malam ya ce ga wani babi.
في التبشير لكبكات الديمقراطية.
Ya ce me?
في التبشير لكبكات الديمقراطية.
Ya ce ga wani babi da zai jawabi dangane da kabakin dimokuraɗiyya.
Li raw material الأريويين.
Gare ku, ku talakawan yankin Kano ta Arewa.
أبشروا أيها raw material الأريويين.
Ce me?
أبشروا أيها raw material الأريويين.
Ana muku bishara da cewa me?
لأنكم كندمتم البفة.
Ka ce me?
لأنكم كندمتم البفة. لأنكم كندمتم البفة.
Ku wayannan al'umma da kuka kandamo, ku gane katin nan, ku gane fara kadewa, kun kandamo Dakta Baffa Bichi.
في ناحيتكم.
Daga wannan nahiya taku.
ألا أيها الجيتويين.
Kuna ina, talakawa na yankin Kano ta Arewa?
ألا أيها الجيتويين.
Kuna ina, ɗaliban wannan jami'a ta dalla-dalla?
هل تعرفوا من هو البفة؟
Wai shin kun san ma wane ne Baffan nan?
هل تعرفوا من هو البفة؟
Kun ma san wane ne ɗan takarar sanata na Kano ta Arewa, Dakta Baffa Bichi?
هو عنكبوت المدرسين الجامعيين.
To kafin na yi fassara, tare da girmamawa malaman jami'a. Ina tare da girmamawa. Ka san hannunsa a riƙe yake.
Hannun ya damƙe.
Banda wa?
Ya damƙe, banda mutum ɗaya. هو عنكبوت مدرس الجامعيين.
Shine gizo-gizo mai hannu da yawa na malaman jami'a. In yana kyauta, hannuwansa ba san adadin hannuwansa.
Yana makin, yana
Yana makin kowa, yana kyauta.
Kana project yana makin. Haka. وعنكبوت السياسيين الأريويين.
Kuma shine gizo-gizo mai hannu da yawa na 'yan siyasar yankin Kano ta Arewa.
ألا أيها أحباب البفة.
Kuna ina, ku masoya Baffa ta Bichi?
ألا أيها أحباب البفة.
Kuna ina, masoyan Baffa Bichi?
أفرحوا.
Ana muku wato ainihin albishir da cewa me?
أفرحوا بأن بفة من أبطال الديمقراطيين.
To ku sani cewa ana muku bishara, ana muku wato ku kasance cikin farin cikin sanin cewa Dakta Baffa Bichi ɗaya ne shi daga cikin zakwakurai mazan famar dimokuraɗiyya ba tun yanzu ba.
وماهر في استراتيجية.
Ta karatu da jina manu.
وماهر في استراتيجية.
Kuma dai jarumi ne shi cikin al'amura.
من إقامة كلمات raw material.
Ga fa karatu, a saurara ga karatu.
من إقامة كلمات raw material.
Kwalamaɗi masani ne wajen yadda ake tada kwalmaɗar talaka.
Sai ya ragargaje.
Talaka ya murmuɗe, ya murmuɗe. To talaka na Kano ta Arewa, ka ce shi ne
من أبطال المدرسين.
Na'am, dai me?
من إقامة كلمات raw material.
Masani ne shi yadda ake tada kwalmaɗar talaka.
Talaka ya lallaye.
Talaka ya laulaye, ya lauye. To ga masanin tada kwalmaɗar talaka ya zo, ana gabatar muku shi, Dakta Baffa Bichi.
Kai jama'a, ku yi wa Allah godiya mana. Ayi wa Allah godiya.
Kano Arewa sai Babba Gida Gida. Kwankwasiyya Babba Bichi su za mu zaɓa. Kano Arewa sai Babba Gida Gida.
Ahmad Kado, Ahmed Kado ya matso kusa saboda za mu gaisa da Alhaji Umaru Zaki, da Alhaji Umaru Zaki, da Alhaji Sale 'Yan Gwarzo, da Allah su matso kusa don su gaisa da mutane. Sarkin Fulani, da Allah ce mana wani abu da Fulatanci don mutanen mu, ɗan uwan Fulani su ji.
Jama'a, assalamu alaikum. NNPP! NNPP! Kano! Kano! Najeriya! Najeriya! Kano ta Arewa! Kano ta Arewa! Majalisar Tarayya! Majalisar Tarayya! Majalisar Jiha! Allah ka tabbatar mana da alkhairi. Mai magana Alhaji Ibrahim Ɗan Kwalba, garkuwan mun tsira, shugaban Fulani na Kano ta Arewa. Emi nodda on Fulɓe, kulon Allah, ndaron Allah, ndaron Annabiijo, ndaron lokaci ɗum ngonɗen. E jooni ngari weeti, to burti goni fuu, ɓe maɗi asi'en ɓe jaadake ɓe cooritiiɗi. Sabiki noon, darooɗo darnde kowa da kowa. O dottiijo meereejo, wakiltotooɗo Dawakin Tofa, kanko woni Ganduje o ko da wani lokaci. Raha on haa Bappa Bichi, raha en haa Rema sabi matsayi makko, wakiltotooɗo en e majalisar tarayya. Raha kuma Alhaji Hamza Mai Fata, hanko Alhaji Hamza Mai Fata, o hokki en ceede, o hokki en rewɓe, o hokki en be'i, o hokki en baali. Sabiki noon. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Jama'a, assalamu alaikum. Fulɓe, sai to Allah ya ni, a huta lafiya, raha on, haa Bappa Bichi.
Akwai waɗansu, Allah saurara, saurara don Allah kai. Akwai waɗansu na gaba gaba da Allah, kai, don Allah ku saurara, ku saurara mana, ku saurara don Allah, ku saurara. Ku saurara, salamu alaikum. Akwai baƙi waɗanda muke so don Allah da Annabi mu gabatar da su nan, kowa da kowa muna tare da su, muna kuma tafiya tare da su, za kuma mu tafiya tare da su, za mu kai gaci da su, za kuma mu yi komai da komai da su a bisa amana. Na farko zan kirawo Ahmad Kado, wanda ɗan nan garin ne kuma kowa ya san shi, zai shigo, wanda yake ƙanina ne ƙwarai da gaske. Salamu alaikum.
NNPP! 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 Kwankwasiyya! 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 Amana sai da amana. Salamu alaikum.
To, kai a waje ne abokina ɗan aji. To, abu na gaba za mu kirawo Alhaji Umaru Zaki, shi ma ya zo ya gaisa da mutane. Umaru Zaki, zakin ne, gashi zakin ne, za mu bashi ya ce wani abu.
Ɗan gajere. A sa mai jan hula! A sa mai jan hula! A sa mai jan hula!
Gidan rediyo na magana, gidan rediyo. Gidan rediyo.
Jama'a,
Ku yara za ku gane maganar a kwashe kwan ungulu a zuba na zabi. A kwashe ungulu a zuba na zabi. Salamu alaikum.
Sai ya sa, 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 sai ya sa.
NNPP!
Sabuwar Najeriya!
Kwankwasiya! Kwankwasiya! Najeriya! Najeriya! Kano ba! Kano ba! Kano ta Arewa!
A ci gaba da ayyuka, a ci gaba da korar waɗannan mayaudara, waɗanda ba su san kishi ba, sa kishin talaka, ba sa kishin al'umma, daga su sai cikin su sai aljihunsu sai 'ya'yansu. Muna yi muku godiya ƙwarai da gaske da waɗanda suka zo daga wasu ƙananan hukumomin da wanda suke a wannan mazaɓu namu na wannan ƙaramar hukuma tamu. Muna yi muku kowa fatan alheri a madadin 'yan takarkaru na jam'iyyar NNPP na jihar Kano, mutum 40 kuma da mutum 10 misali waɗanda suke wakiltar wannan zuwan namu. Muna yi kowa fatan alheri, yadda Allah ya kawo ku lafiya, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. NNPP!
Sabuwar Najeriya!
Allah ya ba mu sa'a.
To, don Allah, don Allah, don Allah, abinda muke so yanzu mun zo kusa, don Allah, waɗannan na gaban nan, don Allah, na gaban nan, ku saurara, saboda yanzu shi Dr. Baffan shi ne zai yi magana, shi ne ya tara mu a nan, shi ya ɗauki nauyinmu, shi yake komai. Saboda haka a yi kulu, a yi kulu, a saurari jawabinsa kafin mu je abu na gaba. Don Allah, don Allah, a yi kulu. Don Allah. To, ga Kwankwaso ga Baffa, mun ji, ga Kwankwaso ga Baffa. Saboda haka, Allah saurara mu. Da izinin Allah.
Kano Arewa sai Babba gida gida.
Yanzu da izinin Allah, da yarda Allah mai kowa mai komai, zan kirawo ɗan takarar sanatanmu kuma sanatanmu da izinin Allah na gobe, Dr. Baffa Bichi, don ya gaisa da ku ya mana kuma jawabi. Sanata, salamu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwankwasiya!
Shi da Adam ya ba da misali. Bayani na ƙwarai.
Amana!
Tsakiya, Kano ta Tsakiya, Kano ta Tsakiya, Kano ta Arewa, Kano ta Arewa, Kano ta Arewa, Kano ta Arewa, Kano ta Arewa. Majalisar Tarayya Bichi, Majalisar Tarayya Bichi, Majalisar Jiha Bichi, Majalisar Jiha Bichi, Majalisar Jiha Bichi. To Allah ya ba mu sa'a. Al'ummar Kano ta Arewa, a wannan rana mai albarka, a wannan gari mai tarin tarihi, a wannan fili, filin ƙwallon Hagagawa, yau Allah cikin ikonsa ya tara mu, za mu ɗaura harsashin korar azzalumai daga Kano ta Arewa, daga jihar Kano, daga Najeriya. Daga yau, da izinin Allah, mun fara kamfen na korar waɗannan 'yan bani na iya, masu sinke-sinke, masu satar fili, masu satar makabarta, masu rushe masallaci, masu hana sallar Juma'a, masu hana sallar Idi. A saurara, a saurara, Aminu, a saurara. Al'ummar Kano ta Arewa, zan fara da mika ta'aziyya ta mahaifinmu, shugabanmu, Alhaji Sani Buji, da Allah ya yi masa rasuwa a wannan gari. Allah ya ji kansa, Allah ya yi masa rahama, Allah ya kyauta bayansa. Godiya ta musamman ga mutanen ƙaramar hukumar Bichi da mutanen ƙananan hukumomi 13 na Kano ta Arewa da aka fito kwai da kwarkwata domin halartar wannan ƙaddamar da yaƙin neman zaɓe. Jihar Kano da Najeriya ta faɗa hannun mutanen da ba su da amana, ba su da imani, ba su da tausayi, ba su da kirki, ba su san Allah ba, ba sa jin tsoronsa. Don haka daga yau, daga yau, daga yau, abin da ya faru jiya ya daina ba mu bangaje shi wuce. Makaranta allo tare da ku, yake yin yaren ku ba koya ya ba, yake yin addinin ku aka haife shi a ciki ba tuba ya ba. Saboda haka naku ya zo, bare ya tattara ya nasa ya nasa ya koma kogi. Mai girma mace, a saurara. Mai girma mataimakin gwamna, a baya gabaki ɗayanmu mun yi gwagwarmaya, mun kawo tsintsiya, wai muna tunanin cewa tsintsiya za ta yi shara. Muna zaune, tsintsiya ta fara rikida, ta fara rikida, ta zama tsabga. Tsintsiya ta zama tsabgar tsiya, babu abin da take yi sai dukan mutane, sai halaka mutane. Don haka yau mun ce tsintsiyar tsiya da ta zama tsabga, Allah ya tsine miki. Mun ce tsintsiyar tsiya da ta zama tsabga take tafkar mutane, Allah ya tsine mata albarka. Za mu kori tsintsiyar tsiya, za mu kori tsintsiyar tsiya. Mun kawo shugabanmu, shugaban ƙasar gobe, ya kawo mana jam'iyya mai kayan aljanna. Jam'iyya mai kayan aljanna. Ya wuce kayan daɗi, ya wuce kayan marmari, kayan gidan aljanna. Don haka mu je mu tallata wannan jam'iyya, mu ci zaɓenmu, shugaban ƙasa, gwamna da mataimakinsa, sanatocinmu guda uku, 'yan majalisar tarayya guda 24, 'yan majalisar jiha guda 40. In Allah ya yarda za mu cinye su baki ɗaya. A shirin wannan yaƙin, mai girma mataimakin gwamna, ina albishir da cewa a ƙaddamar da wannan kamfen Kowace ƙaramar hukuma guda 13 na ba su motocin kamfen guda biyu. Ƙungiyoyi guda 15 na Kano ta Arewa da suke aiki a ƙananan hukumomi 13, kowace mun ba ta mota. Mai girma mataimakin gwamna, koordinatocin kamfen a mazaɓa mazaɓa guda 141, kowa na ba shi babur.
Allah ya saka da alkhairi.
Domin wannan yaƙin fitowa muka yi babu waiwaye, babu tsoro, babu duba gefe, ga ba gani ga dangadan za mu yi wannan gwagwarmaya har sai mun kai ga nasara. Al'ummar ƙaramar hukumar Bichi, ina yin godiya ta musamman ga ɗan uwana, shugabana, aminina, masoyina, mai ƙaunata, yayana, shugabana a siyasa, tsohon ɗan takarar gwamna, tsohon ministan tarayya, tsohon ɗan majalisar tarayya, Ahmad Garba Bichi. Ahmadin dai.
Ahmadin dai.
Ina godiya ta musamman ga ɗan uwana, shugabana, ina addu'a ibtila'in da ya same shi Allah ya takaita, Right Honorable Faruku Lawan. A cikin jagororin Kano ta Arewa ba zan manta ba sai na ambato sunan gwani na gwanaye. Godiya ta musamman ga Darakta General gangaren gangaren kafu gangan, tsohon shugaban ma'aikata a gidan gwamnati, Chief Honorable Ali Haruna Makoda. Godiya maras iyaka, godiya maras iyaka ga jagoran Kano ta Arewa, ɗan masanin Kwankwasiya na duniya, mataimakin gwamna na gobe, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo. Al'ummar Kano ta Arewa, saƙon da za mu tafi da shi gida a wannan rana daga wannan bigire, saƙo ne na lallai lallai alamar jam'iyyar NNPP kowane saƙo, kowane lungu, a je a tallata alamar jam'iyya mai kayan aljanna. Kowa ya santa, kowa ya gane ta. In ya shiga ɗakin zaɓe an ba shi ballot paper, ba zai ga kowace jam'iyya ba, sai dai ya ga farin takarda da alamar NNPP. Sako na biyu, akwai barayin katin zaɓe suna yawo, suna sayan kati, suna ba da sabulu, suna ba da ₦5, ₦10, suna yin alkawari za su yi empowerment. Idan an kama masu satar wannan katin zaɓe, a kirawo hukuma, a damƙa su a wurin hukuma. Duk wanda ya gardama a yi masa a damƙa su a hannun hukuma, a sanar da shugabancin jam'iyya. Inda ake da 'yan sanda, a kira 'yan sanda. Inda ba 'yan sanda, a kira 'yan agaji. Duk wanda ya aka kama yana sata, a saurara. Duk wanda aka kama, a saurara. Duk wanda aka kama lallai yana satar katin zaɓe, lallai a mika shi wajen hukuma. Sako na uku da nake so a tafi da shi ƙasa, dan Allah ku saurara, dan Allah ku saurara, dan Allah. Sako na uku da nake so a sauka da shi ƙasa, wannan nasara da muke gani a wannan jam'iyya mai albarka, babban mu'assasin wannan nasara, abinda ya assasa wannan nasara, addu'a. To lallai lallai mu je mu ci gaba da addu'a, kar a raina mai yin ta, ko babba ko yaro, Ko malami ko almajiri ko ɗan kasuwa ko ma'aikacin gwamnati ko mace ko namiji ko makarantar allo ko makarantar boko, a baza a ci gaba da addu'a. Za mu ci gaba da ganin haske, za mu yi nasara. Duk abin da ya tare mu za mu bangaje shi, sai mun kai Injiniya Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso Aso Rock in Allah ya yarda. Sai mun kai Balaraban gwamna da mataimakinsa gidan gwamnati in Allah ya yarda. Duk 'yan takarkarinmu sai mun kai su ga nasara, an kai su ga rantsuwa in Allah ya yarda. Ina godiya matuƙa musamman ga dandazon matasa da suka taru a wannan wuri. Ina yi muku albishir, ina yi muku albishir cewa shugaban ƙasarmu na gobe, shugaban ƙasarmu na gobe babu ba shi da zance sai zancen matasa, mata, talaka. Waɗannan abubuwa guda uku, ba komai a bakinsa sai matasa, mata, talaka. In Allah ya yarda, in Allah ya ba mu gwamnati, Kwankwaso ya zama shugaban ƙasa, babu wanda zai more kamar matasa da mata da talaka. Babu wanda zai ji daɗi kamar matasa da mata da talaka. Babu wanda zai san ana yin gwamnati ana yin ta dan shi kamar matashi ko mace ko talaka. In Allah ya yarda, Sanata Kwankwaso yana nan da tsare-tsare. In Allah ya bashi ƙasar nan, muna ganin haske kuma zai karɓi ƙasar nan. Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf da mataimakinsa Kwamar Aminu Abdulsalam. Kwankwasiya, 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 farin ciki. Kwankwasiya, Kwankwasiya. Ina ciki da ganin fuskata al'umma kusan ina cike da farin ciki. Gwamnanmu na gobe, ko da ina gaya wa mutane jiya da yau ɗin ma shine gwamna, sacewa aka yi. So ba na gobe bane ba kurin. Gwamnanmu na jiya, gwamnanmu na yau da aka sace, ko gwamnanmu na gobe da ba uban da ya isa ya sace. Ya zo da kundin Abba Gida Gida, kundin alheri, tsare-tsaren yadda za a gyara Kano, saboda wani mahaukacinsa ya shiga kantin Tangaran ya yi ta'adi. Idan mahaukacinsa ya shiga kantin Tangaran, duk inda ya juya rubanna zai yi. To wannan mahaukacinsa da ya shiga kantin Tangaran a Kano, ɗan masanin Kwankwasiya, Kwankwasiya, Kwankwasiya. Wato wannan mahaukacin ba mahaukacin sa ba ne ba, dan shi mahaukacin sa idan an kama shi ma za a iya yankawa amfana. Wannan mahaukacin mahaukacin jaki ne, mahaukacin jaki ne. Ya shiga kantin Tangaran ya yi tari. Gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam sun zo da tsare-tsare. Duk ta'adin da mahaukacin jakin nan ya yi a kantin Tangaran, muna yi muku albishir, an gyara, an gama. Za a gyara kamar an gama in Allah ya yarda. Ina godiya mai tarin yawa ga wannan matasa da suka taru a wannan wuri. Ba zan riƙe ku da surutu ba. In Allah ya yarda za mu ci gaba da wannan kamfen babu sassautawa. Na yi wani albishir, mai girma mataimakin gwamna, lokacin dan Allah ku saurara, dan Allah ku saurara. Na yi wani alkawari Da na yi zagayen ƙananan hukumomin nan 13, duk inda na je na sanar da su cewa daga ran da na ƙaddamar da kamfen, mazaɓu 141 sai mun shiga kowace. Za mu je duka waɗannan mazaɓu ɗaya bayan ɗaya daga nan har jajiberin zaɓe, babu daga ƙafa, ba sassautawa, sai mun nike ko'ina, mun markaɗe ko'ina, sai an nemi alamar wata jam'iyya a Kano ta Arewa an rasa, sai kowa ya ɓuya, sai jam'iyyar NNPP. Sako na ƙarshe, sako na ƙarshe, a saurara, sako na ƙarshe, mun fito wannan gwagwarmaya ba ma jin tsoron kowa. Duk wanda ya taɓa mana poster, ko ya taɓa mana banner, ko ya taɓa mana 'yan gwagwarmaya, ko ya taɓa mana 'yan jam'iyya, kowane ne shi, mu ba mu gaji tsiya da tsiya-tsiya ba. Abinda muka gada arziki da karatu, arziki da karatu muka gada, ba mu gaji tsiya da tsiya-tsiya ba. Amma duk wanda ya taba mana dan jam'iyya, ko ya taba mana poster, ko ya taba mana banner, to an daina liƙa poster ko banner ta kowace jam'iyya duk faɗin Najeriya. Idan aka taba mana, an daina liƙa poster ta kowace jam'iyya duk faɗin Najeriya. Saboda haka duk wanda ya taba mu sai ya ci mu. A saurara da Allah, a saurara mana Aminu. Duk wanda ya taba mu sai ya ci mu. Ba ma jin tsoron kowa. A saurara, ba ma jin tsoron kowa daga akwati. A saurara don Allah. Daga akwatin zaɓe zuwa mazaɓa, zuwa ƙaramar hukuma, zuwa jiha, zuwa ƙasa, har zuwa Majalisar Ɗinkin Duniya, ba wanda muke shakka. Duk wanda ya taɓa mu sai ya ci mu, kuma zai ci mu da zaƙin mu cakwai. Duk wanda ya taɓa mu sai ya ci mu, kuma zai ci mu da zaƙin mu cakwai. A ƙarshe, a ƙarshe, a ƙarshe, a saurara. A ƙarshe ina so in yi jan hankali. Wannan kandagarki da muka yi na cewa a daina mana ta'adin poster ba yana nufin muna goyon bayan tarzoma ba. Dukkanin 'yan takarkaru a Kano ta Arewa mu 18, duk wanda ka je ƙaramar hukumarsa, duk wanda yake garin, duk wanda yake ƙaramar hukumar, kamar ni ƙaramar hukumar Bichi kowa dangina ne. Ƙaramar hukumar Bichi kowa ɗan uwana ne. Ba na so a taɓa kowa, ba na so a cutar da kowa, ba na so a yakushi kowa ko a tsokuri kowa. Na fi son kowa a Kano ta Arewa ya zauna lafiya, ya zauna da walwala, ya fuskanci sana'a, ya fuskanci karatu, ya fuskanci rayuwarsa cikin jin daɗi da kwanciyar hankali kamar yadda jam'iyyar mu ta NNPP ta tsaro za ta aiwatar. Wannan bai hana mu yi jan hankali ba, kuma ba za mu daina jan hankali ba. Duk wanda ya taɓa mu, wallahi, tallahi, billahi, sai ya ji mu. Kwankwasiya!